نبينا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuri mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 4 da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, ma'ana mun shigo sabuwar shekara ta addini ko wanda ya dace da 2 da wata na haka ne, 2 da wata na Augustus, wata na 8, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Cikin yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala da kaddarawarsa, wannan shine darasi na 24 a jerin karatutuka na tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka na Uld, a wannan unguwa ta maboyar Amare. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci. Gabanin mu shiga cikin tafsirin Alqur'ani mai girma, akwai bayani guda biyu da zan yi. Bayani na farin daga 'yan uwa da suke bibiyar karatutukanmu ta hanyar kafafen sadarwa, musamman Facebook, wanda suke kallon karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da ma sauran karatukan da muke gabatarwa. To akwai 'yan uwa da suke bibiye da mu a ƙasar Libya wanda suka turo saƙon cewa suna buƙatar a sanya su cikin addu'a, kasancewar yanayin ya canza su shiga wani hali. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya fidda mu da su gaba ɗaya a cikin hali na kangi zuwa ga hali na walwala. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin watan abun da ake yi na ayyuka. Waɗanda suke can jirge ba sa da aiki, muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka da sifofinsa kyawawa, Allah subhanahu wataala ya zabar musu ayyuka masu albarka. Wanda suke kuma da aikin, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin aikin su da mu da su baki ɗaya, bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay. Bayani na biyu, bayani akan abun da ya shafi wasu kurakurai da dazu wasu ƴan uwa suka yi min tambihi akan su, da diyawa daga cikin masallata suke gabatarwa a yayin sallah, wanda ya kamata a ce an dan ja hankalin mutane akai, wanda idan ba mutum ya tsaya ya natsu ba, to ba zai gano waɗannan kurakuran ba. Akan haƙiƙanin gaskiya, kurakurai a sallah abu ne wanda tun zamanin su al-Imam al-Albani alaihi rahmatullahi ta'ala sun yi ƙoƙari wajen tadwini, wajen rubuta kurakuran masallata a cikin sallah, wanda in ban manta ba Nasiruddin al-Albani da al-Imam Ibn Baz da al-Imam Uthaymeen alaihi rahmatullahi ta'ala sun rubuta bayanai akan kurakuran masu sallah a cikin sallah. Mafi tsadar kurakuran da muke yi a yanzu suna da yawa, amma in takaita akan biyar. Shine na farin al-isra'ila salati, gaugawa wajen tafiya sallah, musamman ma a lokacin da aka ce liman da ke jagorantar mutane sallah yayi ruku'i. Zaka ga mutane Wani ya to a tsiyata cikin masallaci kamar an tada bom, zai shigo a masallaci tsiyace, ba addu'a ba komi, haka zai shigo masallaci daga yayi kabbara Allahu akbar ya bi liman. Malumai suka ce duk wanda ya irin wannan sallah to ya rubuta ya aje, bai sallah ba. Da shi da wanda bai zuwa masallaci duk uwarsu ɗaya. Ina fatar mun fahimta. Dole ya bar farilla guda biyu zuwa uku a wannan hurin. Farilla ta farin takbiratul ihram, kabbara harama wajibi ce. To wanda ya zo tsiyace yayi kabbara Allahu akbar, dan Allah yayi kabbara harama bai yi ba, to kaga ya bar rukuni daga cikin rukunin sallah. Kuma duk wanda ya bar ɗaya daga cikin rukunin sallah, sallah sa bata yi ba. Abu nabi alqiyamu laha, idan aka yi kabbar harama dole sai an tsaya, akwai tsayuwa wata kabbar harama, ya bar sa bai yi shi ba, kaga ya bar mi rukuni daga cikin rukunan sallah, da haka sallar sa bata yi ba. Abu na uku, babu natsuwa a ciki. Duk wanda zai zo a tsiyata cikin masallaci kamar an koro dan rece, to wannan sallar sa bata yi ba. Da haka sai yayi ƙoƙari mu kiyaye akan wannan kuskuren da muke, Allah ya ka gyara. Abu na biyu da muke kurakurai daga ciki, rashin daidaita sahu. Babban matsalar da masallacin nan suke fama da shi, akwai adamu taswiyatus sufuf. Hatta masallacin nan da ake kira masallacin na Ahlus sunna wal jamaa, zaka iske sahun sai a hankali, wanda kuma wajibi ne akan liman da zai jagoranci al'umma sallah, idan aka yi iqama ya daidaita ba mamunsa sahu. Manzo Allah sallallahu ya karantar da mu akan matsayin daidaita sahu. A gurguje, abu na uku daga cikin kurakuran da muke yi shine da yawa daga cikin masallata ba sa yin ruku'i, ba sa cika ruku'i. Wani zai yi ruku'i zaka gan shi kamar garden ya tayi ɗauko ƙwallo. Ina fata mun fahimta, abun babu tsari. Wani kuma zaka gan shi yana ruku'i kamar yadda ka san ana APS alakol, ana yana shirin ruga da gudu, abun shi ma babu tsari. To annabi ya karantar da mu yadda ake daidaita sahu a cikin sallah. Wannan daidaita sahun rukun daga cikin rukunin musulunci. Sannan kuma wajen sajada ma akwai matsala. Da yawa daga cikin masallata suna yin sajada ba sa cika yin ta sajadar, duk da kasancewar ta rukun daga cikin rukunin sallah. Wani fa zai yi sajada amma zai dora goshi, hancinsa bai taɓo ƙasa ba. Wannan kuskure ne da masallata suke yi, kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa an umarce ni akan yi sajada akan gabobi guda bakwai. Daga cikin wayannan gabobin akwai hanci a cikin su. Abu na gaba wanda shine yana da cikin mafi abin da za mu ƙara tunatarwa akai shine diyawa daga cikin masu sallah kuskuren su ba su sanya ake cika sallah ba, wanda ake ce ma masbuki, wanda ya zo ya tarar da liman yayi wasu raka'o'i ko raka'a biyu ko raka'a ɗaya. To idan mutum zai cika sallah ya zai cika ta? Wannan mafi tsadar abin da ya kamata masallaci ya nema ya sani kenan. Shi yasa idan ka samu al-majmu' na al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala a mujalladi na 4 shahi na 117, mala yake cewa da za a ce mutum misali mu ɗauki kaddara sallar magariba tana da raka'a guda nawa? Raka'a guda uku. To idan mutum ya zo ya iske liman yayi raka'a guda biyu, sauran sa raka'a nawa? Daya. To idan ka bi liman raka'a ɗaya, yanzu ya zaka yi ka cika wayancan sauran raka'o'in? Wasu daga cikin kurakuran da muke yi, wasu fa kawai tunda yayi ratar raka'a biyu, in ya tashi zai kawo raka'a biyu dumbule, haka kawai zai kawo raka'a biyu ya zauna ya tahiyya ya sallame, kuma zai karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura kuma a bayyane. Wasu haka suke yi, wanda duk wanda ya wannan yayi kuskure a cikin sallah. Wasu kuma sun tashi su kawo raka'a su yi su karanta Fatiha da sura, sai su zauna su yi tafiya, sai kuma su tashi su karanta Fatiha da sura sai su sallame. A ga wannan shi ma kuskure ne. To al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa walau adraka raka'atan min al-maghribi, idan mutun ya samu sallah, ya samu raka'a ɗaya daga cikin sallar magariba, qama ba'da salamil Imam, sai ya miƙe bayan liman kinsa ya sallame sallah. Yanzu liman ya cika raka'a uku, kai kuma ka samu raka'a nawa?
Ɗaya sai ce sai ka miƙe, wa yusalli raka'atan, sai yayi raka'a ɗaya, thumma yatashahhadu, sannan ya zauna yayi zaman tafiya, thumma thalithuhu, sannan ya tashi ka raka'a ta uku, thumma yatashahhadu, sai ya tahiya. To ya zai kasance, ya sallah za ta kasance? Sallah yadda za shi cika ta shine zai tashi ne, raka'a farin da zai kawo za ta kasance a matsayin raka'a da ya samu tare da liman, ita ce raka'a farko ta agunsa. Raka'a da liman yayi Fatiha kadai, ya asirta, yayi ruku'i, yayi sallah, ya sallame sallah, to agunka kai masbuki ita ce raka'a fari. Ina ba ta mun fahimta. Matsayinta matsayin Fatiha da sura take. Ashe idan ka zo zaka cika sallah, to zaka karanta Fatiha ne, mutum zai karanta Fatiha ne, da mutum zai karanta Fatiha da sura, sai ya zauna yayi tahiyya, sai ya tashi ya kawo Fatiha a asirce ita kadai, sai ya zauna yayi tahiyya, ya sallame sallah. Ina fatan mun fahimta. Wannan abun al-Imam an-Nawawi ya faɗe shi, kuma wannan shine fahimtar Sa'id dan Musayyib da kuma Al-Hasan al-Basri da Umar dan Abdul Aziz da al-Imam Ata da Makhul da al-Imam Az-Zuhri da al-Imam al-Auza'i da Sa'id bin Abdul Aziz. Daga kuma haka aka samu ruwaya daga Umar dan Khattab da Ali dan Abi Talib da Abi Darda. Wannan dukkanin su sahabban Annabi ne. Kuma wani kauli na al-Imam Dawud Az-Zahiri, wasu suna ganin idan mutum ya zo sallar magariba ya tarar da liman ya yi raka'a biyu, to wannan raka'ar da ya iske ta ƙarshe, to ita ce raka'ar ƙarshe a gunsa. Don haka zai tashi ne karanta Fatiha da sura, ya karanta Fatiha da sura, ya karanta Fatiha da sura, ya tafiya, ya karanta Fatiha da sura, ya saura, yayi tafiya. Wannan shine fahimtar wasu daga cikin malaman abin nan, malaman Malikiya sun tafi akan, akwai wasu daga cikin malaman Malikiya sun tafi akan wannan. Akwai irin su Ibn Munzir, Ibn Umar da Mujahid, sun buga hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi dake cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum faqdu, cewa cikawa za a yi baran ko za a yi, za a ranka ne, ba cikawa za a yi ba. A kuma daidai wannan lokaci hadisi ya tabbata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Da haka kauli rajihi shine mutun zai cika sallar sa. Wannan bayani yana cikin fatawal lajnatu da'ima a mujalladi na 7 shahi na 322. Da aka kauli wanda za mu rihi akan sa, idan mutun ya zo sallar magariba ko mu ɗauki sallar lisha'i misali, ka da raka'a guda huɗu, sai ka iske liman ya karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura so biya, ka iske shi a zaman tahiyya, to zaka bi liman zaman tahiyya, a tashi a kawo Fatiha Fatiha. Idan ka tashi zaka cika sallar ka, zaka karanta Fatiha ne a asirce, Fatiha a asirce, ka sallame sallar ka. Wannan shine fahimtar magabata. Wallahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abu na ƙarshe da zan rihe akai shine masu sallah, to kowannen mu ya je makaranta ya bibiyi malumai a ina ake gyara kuma menene musulunci ya karantar. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Arama a satin da ya gabata mun kwana a aya ta 182, faɗin Allah subhanahu wataala: faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Daga yau za mu tashi aya ta 183 zuwa aya ta 186 in Allah ya yarda. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala.
Allah subhanahu wataala nan ya kira masu imani da suna na imani domin Allah subhanahu wataala ya daga darajarsu. Babbar daraja ce a rayuwa Ubangi subhanahu wataala ya kira ka da mai imani. Allah ya karrama ka, saboda ba kowa ba ne ke samun ya kai matsayi na mai imani ko. To sai Allah ya kira al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da cewa masu imani. Allah ya ce kutiba alaikumus siyam. Kutiba bi ma'ana furida alaikumus siyam, an farlanta muku, an wajabta muku, an tilasta muku yin azumi. Kalmar kutiba fi'ili ne madi mabniyun liman lam yuzkar fa'iluhu, wal fa'ilu huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anahu ay faradallahu alaikumus siyam, Allah ya farlanta muku yin azumi. Ya ku suka yi imani, Allah ce Allah ya farlanta muku, ya wajabta muku yin azumi. Malu suka ce alwajibu shine watan ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikahu, abunda idan kai Allah zai baka lada, idan kuma ka ki Allah zai baka zunubi. Duk wanda yayi azumi zai samu lada, kuma wanda ya ki Allah zai rubuta masa zunubi in dai ba da uzuri ba. To Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, Allah ya farlanta muku yin azumi. Wani azumi? Shine azumin watan Ramadan. Allah ya farlanta muku yin azumin watan Ramadan. Ma'anar azumi a harshen Larabci shine al-imsaku, kamewa. Da haka idan mutum ya kame akan abu sai a ce saba yayi azumi. Kamar da zo a cikin Alqur'ani mai girma, kissar Nana Maryam uwar Annabi Isa alaihi afdalus salatu wa atammu taslim, lokacin da ta zo wa mutananta da jariri ta ce mi ni na riki azumi ko take cewa ban ji ba, inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Nayi alwashi wa ubangi subhanahu wataala zan kame bakina ba zan yi magana ba. Kaga kalmar sawmu ta zo a nan. Amma azumi a yare gun malaman fiqhu suka ce wato huwal imsaku anil muftirat wash-shahawat min tulu'il fajr ila ghurubi ash-shams bi niyyati ta'abbud. Shine kamewa da dukkanin abun da ya shahici da kuma sha da abun da ya shahi shawa ta rayuwa tun ketowa alfijiri na biyu har zuwa faduwar rana da niyyar ibada, da niyyar ibada. Ashe idan mutum ya waye gari, sai ya waye gari an yi ruwa misali irin wanda muke lokacin da muke ciki a yanzu, rana bata fito ba, sai bai karya ba har magariba ta zo, kaga bai ci ba kuma bai sha abun sha ba kuma bai kusanci iyali ne ba, sai mu ce yayi azumi? Bai yi azumi ba. Saboda me? Saboda babu niyya. Dole sai mutum ya kame daga ci da sha da kuma kusantar iyali tun ketowa alfijir na biyu har zuwa faduwar rana tare da niyyar bautawa Allah subhanahu wataala. Wannan shine ma'anar azumi. Sannan kuma azumin nan rukuni daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Hadisin Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda, hadisin da Imam Muslim ya kawo, manzala ke cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan ababe guda biyar. Musulunci ya tsayu ne akan abubuwa guda biyar. Abu na farin, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Abu na biyu, tsayar da sallah. Abu na uku, yin azumin watan Ramadan. Abu na huɗu, abu na uku, ba da zakka. Abu na huɗu, aikin haji. Abu na biyar, yin azumin watan Ramadan. A wannan ruwaya ta Ibnu Umar Allah ya kara masa yarda. Daka yin azumi ɗaya daga cikin rukunin musulunci, kuma duk wanda yayi jayayya ya ce shi bai ga dalilin yin azumi ba ko ba zai yi azumi dan beniya ba, to gun malamai ya fita cikin daira ta addinin musulunci. Allah subhanahu wataala ya ka saukin al'amarin. Daka Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, an farlanta muku yin azumi. To waye zai azumi? Wanda zai yi azumi shine wanda yake musulmi. Dole sai ka kasance musulmi, ba ruwan Allah da kafiri. Da haka kafiri koda yayi azumi, a ce Kirista kuna rayuwa da shi gari ɗaya, sai wata Ramadana ya kama sai ya ce shi ma ya ɗauki azumi a matsayinsa na Kirista, azumin sa bai ba. Dalili, ba musulmi ba ne. Dole sai ya kasance musulmi, sannan kuma baligi, wanda ya zamanto baligi, da wanda yake baligi ya balaga. Balaga malami suka ce balagar namiji ya kai shekara 15 ko kuma gashin mara da hamata su fito masa.
Balagar mace ta fara haila ko da ta kai shekara 15 ba, ta fara haila, ko kuma gashin mara da hamata su fito mata, ko kuma watan nan nasu fito mata a gabanta. Idan ta kai wannan to ta balaga. Ina fatan mun fahimta. Duk wanda wannan alamun suka fitar a kansa to azumi ya wajiba a kansa. Abu na uku sannan kuma ya zamanto aqil, mai hankali. Mahaukaci Allah bai dora masa wa shari'a, mahaukaci baya da shari'a addini. Abu na nawa kenan? Na huɗu, ya zamanto al-muqim, ka zamanto dole kana cikin gari. Wanda yake mai cikin halin bulaguro Allah bai dora masa ba. Sannan kuma ka zamanto as-sahih, wanda yake lafiyayye, wanda yake bai da lafiya Allah subhanahu wataala bai dora masa yin azumi ba sai in ya samu lafiya. Sai Allah ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda Allah ya wajabta ma waɗanda suka gabace ku yin azumi. Ai Allah ya farlanta mana yin azumi kamar yadda aka samu wasu al'ummomi suka gabace mu suna yin azumi. Ya zo a cikin asar na malamai cewa wanda ya fara yin azumi shine annabin Allah annabi Nuh. Wasu suka ce a'a, kafin annabi Nuhu akwai al'ummar da ta gabata, don haka ba shi ba ne farkon fara yin azumi. Almuhim, al'ummar ta gabata sun kasance suna yin azumi, sai dai malamai sun tattauna yadda muke yin azumi haka suke yin azumi. Suka ce a'a, kowace al'umma da nata irin yadda take yin azumi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To Allah ya ce an wajabta ma wanda suka gabace mu, irin Yahudawa da Nasaru sun yi azumi, annabawan Allah suka gabata sun yi azumi. Sai Allah ce la'allakum tattaqun, tabbas la'alla huna tufidu at-tahqiq, tabbas idan kuke azumi kun kasance cikin masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. A duk cikin ayyukan ibada da mutum yake, babu aiki mafi tsada da mutum yake yi dan Allah kamar azumi. Jama'a mun fahimta, babu wani aiki da mutum yake yi a cikin abin da Allah ya wajabta masa dan Allah kamar azumi. Shi yasa ai mutum ma bai iyawa ba zai yi ba. Ba wanda zai yin azumi dan dai a ci shi na azumi, ko akwai shi? Mutum ya ini kana ganin abinci ga kaji masha Allah, gaji a gizo take yana kallon ka, kuma Allah ya ce maka ba za ka ci ba, kuma ka haƙura ka daure ba za ka ci ban dan Allah. Ai sai Allah ko? Kai kana ganin akwai wata gwamnati a duniya da zai isa ta sa mutane azumi? Jama'a akwai ta? Wallahi duk duniya babu wata gwamnati. Dan ko ka hana mutum yana iya ya shige daki ya ci, baka san ko ya ci ba. Amma shi Allah wa huwal qahiru fawqa ibadihi, yana ganin ka duk inda kake. Jin tsoron Allah zai hana mutum yana ganin ga abinci ga abin sha kuma sai ya kasa ci. Shi yasa annabi yake faɗa hadisin da ya rawaito daga Allah subhanahu wataala yake cewa Allah yana cewa dukkanin aikin dan annabi Adam nasa ne, ma'ana ya san ladar banda azumi. Allah ya ce shi azumi na wani nike ba da ladarsa. Shi yasa a duk aikin alkhairi an gaya maka ladarka, amma banda azumi. Shi azumi shi kadai ne Allah ya san ladar da yake bai wa azumi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah ce to tabbas idan kuka yi watan idan kuka yi azumin kun kasance cikin masu jin tsoron Allah subhanahu wataala, kun kai martaba ta almuttaqun, masu jin tsoron Allah, wanda da shi jin tsoron Allah ne ake samun shiga aljanna. Wallahi mu ji da kyau, ba wanda zai shiga aljanna face sai ya zo wa Allah da jin tsoron Allah. Ina fata mun fahimta. Duk abin da zaka zo ma Allah da shi, duk abin da zaki zo wa Allah da shi, duk abin da za mu zo wa Allah da shi, idan aka rasa jin tsoron Allah a cikin aikin banza ne. Da Allah ya fada ba ya tashi ba da labarin aljanna sai ce inna lil muttaqina mafaza, ko masu jin tsoron Allah suna da dacewa aljanna kenan. Allah ya sanya mu cikin almuttaqun. Ka dinga roƙon Allah ya arzuta ka da jin tsoron sa. Allah ka arzuta mu da jin tsoron ka. Sai Allah ya ce
أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ayyaman ma'dudat, kwanaki ne kidayayyu. Kwanakin azumin Allah ya ce ma'dudat abin lisaha ne, mutum zai iya lisance su da hannunsa. Kwana nawa kenan? Kwana 30 ko 30 ba ɗaya. Azumi kwana 30 yake yin ai, ko kuma 30 ba 1, shine ayyamun ma'dudat.
Kwanaki ne Allah ya ce ma'adudat, abin kilgewa wanda mutum zai iya kilga. Za a ce yau ana ɗai da watan Ramadan, sai kaji an ce yau 29 da watan Ramadan. Jama'a ba haka ba ne? Abin kilgewa ne ko? Sai Allah ce faman kana minkum marida, duk wanda ya kasance daga cikin ku watan maridan, marar lafiya ne, yana fama da rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuma yana cikin hali na bulaguro, hali na tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhra. Allah ce to ya ramka wannan kwanakin da ya sha a cikin su a wasu kwanaki na daban. Idan muka ɗauki fiqhu wannan ayar, faman kana minkum marida, duk wanda ya kasance baya da lahiya, sai malamai suka tattauna a nan, suka ce marar lafiya kashi biyu ne. Marar lafiya kashi biyu ne. Akwai wanda la yatiqu as-sawma bi halin, shi ba zai iya azumi kwata kwata. Akwai marar lafiyan da rashin lafiyarsa ba zai ba sa damar yayi azumi ba kwata kwata, saboda idan yayi azumi zai kai zuwa garsa rayuwarsa. Jama'a mun fahimta? Akwai wanda shi bai ma san inda ke balantana yayi azumin ba, wanda aka saba oxygen, wanda yake rayuwa da numfashin bature, sai zai yin azumi. Yana cikin koma ne, an sa masa yana shakar rayu wani iska daban, iska zai iya yin azumi. Kaga wannan ba zai iya yin azumi ko? To irin wannan sai Allah ya ce ka gansu, sai ya aje, Allah bai dora masa ba, sai ya haƙura lokacin da Allah ya bashi lafiya sai ya ramka wannan azumi. Akwai na biyu wanda shi kuma a'a, yana iya yi azumi amma kuma bi dararin wa mashaqqa, tare da cutarwa da kuma watan tsanantawa rayuwarsa zai yi azumi, amma fa duk in ya ini da azumi to sai an kai shi likita. Duk in ya ini, shi yana iya ya ɗauki azumi, zai iya ya haƙura tun ketowa alfijiri har zuwa faduwar rana, amma fa in ya kai azumin to sai an zo kan an yi kallo, sai an kai likita, ko kuma sai an sha magani, ko kuma zai kwana galabaice. Kaga wannan masu ce fa yustahabbu lahu alfitr, abu alfitr wanda abin da ya dace da shi shine an so ya aje azumi. Zai iya yi, amma fa in yayi akwai abin da zai biyo baya, to mustahabbi ne ya aje azumin sa, kada yayi azumi akan wannan akan kada yayi azumi. Allah ya ce au ala safarin, ko kuma yana akan halin bulaguro. Malumai sun tattauna wace irin bulaguro ne, wani irin tafiya ne zai sanya mutum ya aje azumi ko kuma yayi kasaru. Sun haɗe wannan mas'ala a guri guda, mas'alar kasaru, yin raka'a guda biyu a sallah ruba'iyya, sallah mai raka'a guda huɗu, ko kuma mutum ya aje azumi ba zai ɗauki azumi dan yana cikin tafiya. Akan sun haɗu akan cewa wanda yake tafi, wanda ya bulaguro wajen jihadi, idan mutum ya fita wajen yaƙi ko wajen abin da ya shafi wajen aikin hajji, ko kuma abin da ya shafi wajen sada zumunta, ko wajen wani aiki na alkhairi, aikin Allah wanda Allah ne ya ce a yi, idan mutum ya tafi a wannan aikin to zai iya ajiye azumi kuma zai yi ƙasar. Amma malumai sun samu saɓani idan mutum ya tafi wajen kasuwanci, misali irin duroba wanda yake kai albasa a Cote d'Ivoire, sai a ce ga azumi ya zo kuma ga tafiya Ghana, an yi masa lodi kuma ga watan Ramadana, ko kuma dan kasuwan da yake cin kasuwar ƙauye zai tahi kasuwa ya ciyo kasuwar, to shi azumi zashi ko kuma zai azumi ne, in ya je kasuwar ƙasar zashi ko zai cika sallar ne. Suka hada mas'alar su a wannan wuri. Wasu suka ce a'a, suka yi jawazin cewa ba laihi wanda ya ce kasuwa tuna kasuwanci kaje, to mutum zai iya yin kasaru kuma zai iya aji azumi. Idan misali masu wannan fatawar, idan mutum zai tafi Ghana zai kai albasa misali, ko kuma Cote d'Ivoire, ana sati biyu a hanya ala sabilil misal, sai yayi lodi na zuwa Ghana, to sai ya aje azumin sa daga inda yake har ya zo Ghana, sai ya ci gaba da azumi. In ya dawo kuma zai dawo ya aje azumin sa. Idan aka yi da watan Ramadana sai ya watan ya ramka azumin kwanakin da ya sha. Ina fatar mun fahimta. Wasu suka ce a'a, daman ba aikin Allah ba ne ya je, kasuwanci ne ya je, dole sai yayi azumi. Ina fatan mun fahimta. Wannan kauli na wasu malumai ne, amma abun da yafi ai kauli rajihi shine zai aje azumi sai. Ina fatar mun fahimta. Amma da wanda yake kasuwar kauye je ya dawo, to wannan babu uzuri ne ya aje azumi sa, tunda zai iya jiya gida ya dawo, Wannan babu uzuri na yami na ya aje azumi ko kuma yayi kasaru a gun wasu malamai. Wallahu ta'ala a'lamu wa ajal. Abu na biyu, abin da ya shahi wannan matsalar har yau, to wanda yake cikin halin bulaguro kuma zai iya yin azumi, to yayi azumin shine mafi a'ala ko kuma ya aje azumi. Domin ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa sahabbai sun yi bulaguro, sun yi tafiya, akai rana ana cikin bulaguro, akai kwala rana, sai ga hatta kai wasu sahabbai suna jika barna, wasu suna suma. Manzo Allah yake cewa kai, abin da kaji abin da manzo Allah ce ka, wa'inda ba su yi azumi sun dace da lada, wa'inda ba su yi azumi sun dace, sun ribanta. Sai malamai suka ce yanzu a mas'ala kai ne zaka tafi, misali zaka tafi Difa ko kuma Zandar ko Yamai, amma a bisu ne akwai sanyi kuma hanya lafiyayya ce, baka tsoron wahala. Shin yin azumin ko shi yin azumin shine mafi a'ala ko mutun ya aji azumi? Malamai sun rabu a wannan mas'ala a kauli guda biyu. Kaulin farin, mutun zai aji azumi, mutum kawai zai aji azumi, tunda Allah ya ce faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda yake cikin bulaguro ko kuma marar lafiya ya aje, tunda Allah ya ce in zaka yi tafiya ka aje, to ka aje. Suka ce a'a, in har zaka iya yin azumin ba zaka wahala ba, to yin azumi shine mafi a'ala, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kushe wa'ancan da suka yi azumin ba, kuma ya nuna ladar wa'anda suka yi azumi, suka aje azumi. Ashe idan mutum na cikin halin bulaguro mukhayyar, abin da yake mafi rajihi, qauli rajihi shine idan zaka yi tafiya an baka dama, kana da shuwa, in kaga zaka iya yin azumi kai azumi, idan kuma kaga zaka aje ka ajiye, idan kai azumi ka samu ladar, idan kuma ka aje baka yi azumi ka samu lada. Ina fata mun fahimta. Domin wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, Allah bai dora muku kunci ba, babu tauye mutum a cikin sha'ani na addini. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wannan shine kauli mafi rajihi, watan na rukhsa an gurgurta maka ka aji azumi kar ka huta. Sai Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, to mutun ya ramka a wasu kwanaki na daban. Sai malamai suka ce to a wani lokaci ne ake ramka azumi? Wasu suka ce ana yi da sallah kawai, daga an yi sallah kawai zaka yi rankan azumin ka. Wasu suka ce a'a, daga kwanakin watanni har zuwa a tai Sha'ban, har zuwa watan Sha'ban mutum zai ramko azumin sa. Tun daga aka yi da Shawwal ko daga Shawwal har Sha'ban, wata 11 kana da damar karanka azumin ka. Kuma mutum na da dama, ka dibi tsarin Allah, mutum na da dama ya ramka azumin nan in ya ga dama ka yi su a tare. In ana biyar ka azumi guda 10, in ka ga dama ka hada su wuri ɗaya ka yi, in ka ga dama duk sati ka yi ɗa guda haka ƙare musulunci ya, in ka ga dama duk wata ka yi ɗa guda rankon haka ƙare azumin ka, wannan yayi. Ina fatar mun fahimta. Kuma kayi daidai, baka yi laifi wajen Allah subhanahu wataala ba. Amma wasu malamai suna ganin fa'idatun min ayyamin ukhra, sai suka ce mutatabi'at, dole sai mutum ya jeranta, ya jera wa'annan azumin, wanda wannan kauli da'ifi ne, bai inganta ba a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A ƙarshen wannan nukutar sai malamai suka tattauna kamar haka: mutumin da ya jinkirta azumin watan Ramadan, bai yi azumi ba saboda wani uzuri na rayuwa ko rashin lafiya ko kuma mace da juna biyu ko kuma shayarwa da makamancin wannan, sai bai yi azumi ba. Domin mu gane akwai mutanen da Allah ya ɗauke musu azumi wanda za mu zo mu gansu nan gaba. To sai mutum bai yi azumi ba har watan Ramadana yake yau ana biyar ka azumi. Ba sai ko fahimci matsalar ba. Almas'ala wadiha, mun gane qadiyar. Kai ne ake biyar ka azumin watan Ramadan. Misali mu ɗauki mace, su da suke aje azumi ko kuma ko cika aje yawan azumi ba. Mace ce idan jini ya zo mata za ta aje azumi ko? To sai ta aje azumi tsawon kwana 7, misali tana haila tsawon kwana 7, bata yi azumi ba a watan Ramadan. Yanzu da Ramadan ya shude, kuma sai ta shiga wani hali na juna biyu, tana fama da ciki. Ta zo cikin watan Ramadan, har aka zo Ramadan bata ranka wancan azumin ba. Ana bata kwana nawa? Kwana 7. Yanzu kuma ga wani azumi ya zaka. Misali ga wani azumi ya zaka, bata ranka wancan ba. Malai suka ce abin da za ta yi a nan, ko abin da mutum za shi a nan, shine zaka azumci wannan azumin da aka fara wanda ake ciki yanzu na sa shekarar da ta kama. Yanzu wancan sai kuma ka bari Idan aka yi da watan Ramadana, sai ka ramka azumin da ake biyar ka na waccan shekara, kuma sai ka fidda masa ko ka fidda masa watan mu ka hidda kilo 1.5 na abincin garin da kuke ci. In garin ku shinkafa ake ci, to kullun in ka bari azumin Ramadana yake baka ranka ba, zaka yi azumin watan, zaka ranka wannan azumin, kuma ka ba da fidiyar kilo 1.5 na abincin da ake ci a garin. Ina fatan mun fahimta. To da wanda kuma rashin lafiya ne ya hana sa, wanda rashin lafiya ne ya hana sa, rashin lafiya ne ya hana sai ya ranka azumin. Suka ce irin su Ibnu Umar, Allah ya kara masa yarda, suka ce kawai zai ciyar ne. Mutum ana biyar ka azumi, sai wata Ramadana ya zo, kawai ciyarwa za ka yi. Musamman irin rashin lafiyar da mutum baya tsammanin ko ba tsammanin warkewarsa, to kawai mutum zai ciyar ne, kamar da za mu gani nan gaba, ciyarwa za shi. To sai wanda kuma ya mutu, mas'ala ta gaba, wanda ya mutu ana biyar shi azumin watan Ramadan. Mutum ne ya mutu, Malam Musa, kuma ana biyar shi azumin watan Ramadan, ta yi ko rashin lafiya ko kuma jinin haila ko wani abu na daban da uzurin da ke hana mutum azumi, sai mutum ya mutu bai ramka azumin da ake biyar shi ba. Malamai suka rabu akan wannan matsala kamar haka: al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Thawri suka ce la yasumu ahadun ala ahadin. To tunda ya mutu shikenan, hudamun shine Allah ya dora ma bai yi ba, kawai babu ramko a kansa, ba za a ranka masa wannan azumin ba. Amma wani kauli na al-Imam Ahmad da al-Imam Layth suka ce yusamu alaihi, za a yi masa azumi, magadansa za su masa azumi. Idan mutum ya mutu akwai azumin watan Ramadana a kansa, to magadansa za su ranka masa wannan azumin. Al-Imam Shafi'i a wani kauli nasa da al-Imam Ahmad har yau a kaulin nasa suka ce yut'amu alai, za a ciyar ne a madadinsa, za a ba da kilo 1.5 a madadinsa. Amma abin da yake kauli rajihi, idan mutum Allah ya masa wafati ana biyar sa azumin watan Ramadan, babu ramko a kansa, ba za a raba masa azumi ba. Sai dai Allahumma illa azumin da za a ranka in ya kasance somun nazar, azumin alwashi. Mutum yayi alwashi ya ce in Allah ya bani kaza zai wa Allah azumin kwana kaza, sai mutum ya mutu bai yi wannan azumin ba, wajibi ne akan magararsa su ranka masa wannan azumi. Ina fata mun kuna fahimtar masail, wanda wannan masail fiqhiyya ne wanda ya kamata kowanne mu ya san malami a cikin wa'annan masail. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To Allah yake cewa fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai mutun ya ramka a wasu kwanaki na daban ne. To sai wata mas'ala a ƙarƙashin wannan, wanda kuma su za su yi azumi, za su ci abinci, amma babu ramko a kansu, ba sa ramko, ba su da idda, ba su ranka wannan azumin. Daga ciki na farin malamai suka ce al-muftiruna, wanda suke ci, wanda azumi idan ana watan Ramadan za su iya cin abinci, mutane ne kamar haka zuwa mutum shida ne, wanda musulunci ya dage musu har kafa, an ba su dama su ci abinci a cikin watan Ramadan. Amma wanda ba su ba haramun ne ci abinci da rana kiri-kiri. Daga farin akwai al-maridu, marar lafiya, wanda Allah ya kashi a Qur'ani ko idan ka samu Bidayatul Mujtahid mujalladi na 1 shafi na 438 mali ya kawo sa. Malamai gaba da sun tafi akan cewa marar lafiya idan bai da lafiya zai ci abinci ne, in ya samu dama ya ranka, in kuma bai iya yin azumin kwata-kwata ya ciyar, babu ranko a kansa. Mutum na biyu shine al-musafir, mu wanda yake balaguro, wanda yake cikin halin balaguro. Mutum na uku ash-shaykh, wanda tsufa ya kaima, wanda ya tsufa yayi tsuhon da ba zai iya yin azumi ba. Mutum na huɗu al-ajuz, tsoho da ta tsohon da ba za ta iya yin azumi ba, za ta ci abincinta da ranar iri-iri a watan Ramadan, amma kuma kullun za ta fidda watan za ta fidda kono, za ta fidda fidiya, za ta ba da kyautar kilo 1.5 na abincin da ake ci a gari ko. Mutum na biyar kenan alhamil, mace mai ciki, mace mai ciki wanda take da juna biyu. Ka dibi addinin musulunci, addini mai tausayi, wallahi babu wanda ya kai Allah tausayi, ko akwai? Ba wanda ya kai Allah tausayi. Amma ita ma alhamil nan mai ciki ba kowace mai ciki ba, akwai wata in ta ɗauki ciki ta kama jidali ne sai ta haihe sa ko. Wallahi akwai in ta ɗauki ciki To kawai sai dai a ta karanta mata Allah ya kawo sauƙi. Akwai wata kuma sai ta ɗauki ciki har ta haihe duka ba za ta wuce dan lolayi na wasu ɗan lokaci ba. To irin wanda za ta take shiga wani hali, wani yanayi, to Allah ya ɗauke mata sai ta haƙura da yin azumi. To za ta rama azumin ne ko kuma ciyarwa za ta yi? Za mu gani a nan gaba. Da kuma almurdi, mutum na shidda, wanda take shayarwa. Idan mace tana shayarwa, ba kowace mace ba, su mata sun san kawunan su. Akwai wanda idan tana shayarwa, ko da ba azumi ake yi ba, nonanta baya wadatar da ɗanta, wanda yake iya kai ɗanta zuwa ga halaka. To irin wannan da azumi sai ta aje azumi ta sha da ɗanta domin watan ad-darurat na kiyaye darura ta kiyaye tsatsar rayuwa. To sai malamai suka ce yanzu wajen ramko, tsohon da ya tsufa, wanda tsufa ya kai masa bai yi azumi ramko ba zai yi azumi ba, zai ciyar ne. Haka tsohuwa. Amma wanda yake cikin halin bulaguro shi zai rama, wanda yake cikin halin bulaguro zai rama, wanda ya rashin lafiya ya warke zai rama. Amma mas'ala akan abin da ya shafi alhamil, mace mai ciki da mace mai shayarwa, wasu ka ce za su ci, za su ramka azumin kuma za su ciyar. Bayan ta yaye jaririnta, za ta shayar, za ta ciyar da abinci kuma za ta yi azumi. Wasu ka ce a'a, za ta ciyar ne kadai. Wasu ka ce a'a, azumin za ta yi. Amma abin da yake kauli rajihi cewa za su ci abinci kullun su ba da kilo 1.5 na abincin da ake ci a gare su, ba za su rankan azumi ba. Wallahu ta'ala a'lam wa ajallu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sai Allah yake cewa fa'idatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wa 'ala alladhina yutiqunahu, akan wa'inda suke wahala wajen yin azumi, ay yastatinu siyamuhu ma'a al-mashaqqa, suna iya su yi azumi amma tare da wahala, shine yutiqunahu. A wata ruwaya yutawwaqunahu, suna wahala, suna iya yin azumi amma da kyar ake yi. Allah ce fidyatu ta'amu miskin, a wata ruwaya masakin, sai su ba da fidiyar abinci zuwa ga miskinai, a ba miskini. To jama'a, waye miskini? Dan bara yanzu ne miskinai? Masu bara sama hanya, masu zawa masallaci ne suna damun mutane, su ne miskinai? Auli rajihi ba su ba ne miskinai. Dan na faɗa muku a wannan mimbarin, wallahi akwai wasu dan baran da ya fi ka jari. Wallahi wani ma ya kamata wasu ɗan sheza na ya kamata meri ta zauna, a zauna a kirkiro taki so ɗan bara. Wallahi lazim muna ba su shawara, ya kamata wallahi gwamnati ta hiddo tsarin duk ɗan bara, ko duk sati sati a dinga bashi, ko kuma duk ini yadda ake ba ɗan kasuwa taki shi ma a dinga bashi. Wallahi wani abin da yake samu a baran sai kai sati baka tara shi ba. Wallahi lazim wani dan bara abin da yake tarawa a wuni sai kai sati baka tara shi ba. To miskini jama'a shine wanda abincin da zai ci na yau, abincin da zai ci a gidansa sai ya fito ya nema, shine miskini. Ko kuma ya aje abincin yau har zuwa wata ɗaya, wasu har zuwa shekara ma miskini ne. Miskini wanda ya aje abincin kwana 3 zuwa shekara. Fakiri shine wanda abincin da zai ci sai ya nema da kyar. Shi wannan wajibi ne akan al'umma ta taimaka masa, wajibi ne akan fuqara a taimaka musu. Amma masakin to su ne Allah ya ce a baiwa wannan abinci. Allah ya dace da mu. Allah ya ce fa fidyatu ta'amu miskin, sai ayi fidiya gun a hidda abinci a baiwa miskini kowane wuni. Kowane wuni zaka fitar da kilo 1.5 ka baiwa miskini. Sannan kuma in za a bayar wa masakin, al-aqrab ake fara ba, makusantanka wanda kafi kusanci da su. Dan ba wanda zai cewa shi a unguwarsu babu talaka ko ai ko presential kake watan ba ne ƙarshe, to in ka jiyo ba sai ka iske talakawa. Allah ya datar da mu. Sai Allah yake cewa fa man tatawwa khairan, duk wanda ya ƙara ya tatawwi akan kilo 1.5 akan fidiyar da Allah ya ce a bayar, fa man tatawwa khairan, to duk wanda ya ƙara game da abin da Allah ya dora masa, to fa huwa khairul lahu. Allah ya ce shine mafi alkhairi gare sa. Kullun idan Allah ya ce kai in dai kyautatawa ne, to ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara.
Domin ba abinda Allah yake so kamar infaki, kamar yaga ana ciyarwa. Ba abinda Allah yake so kamar yaga ana ciyarwa. Shi yasa Allah ya dora ma masu kuɗi empo ta musamman a dinga cirewa ana ba talakawa. Ina fatar mun fahimta, saboda Allah yana son ya ga ana ciyarwa. Ba aikin da Allah yake so ya gani a cikin al'umma ana yi kamar ya ga ana ciyarwa. Shi yasa yace in ka bayar ma bashi ne ka bashi, ko man zallazi yuqridu Allah qardan hasnan. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ciyarwa a tafarkin sa. Sai Allah ce fa huwa khairul lahu, ciyarwan shine ka ƙara akan abun da aka ce, to shine mafi alkhairi gare ka. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ce ku yi azumi shine mafi alkhairi gare ku in har kun san cewa in kun san yin hakan shine mafi alkhairi. Ma'ana in dai mutum zai yi azumin to yi azumi shine mafi alkhairi bisa da ciyarwa. Wallahu ta'ala a'lam. Sai Allah ya ce
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan, watan azumin Ramadana shine watan da Allah subhanahu wataala ya saukar da alqur'ani a cikin sa. A watan Ramadan ne Allah ya saukar da alqur'ani wa annabi a'a a baitul izza. Allah subhanahu wataala ke cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin.
Allah ce inna anzalnahu fi lailatul qadri.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Na'am.
وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle musu Allah mu ne muka sabkar da alqur'ani a cikin dare mai albarka. Sai Allah ce a wannan ayar ta suratul qadr, Allah ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah ce mu muka sabkar da alqur'ani a daren lailatul qadr. Da haka alqur'ani Allah ya saka da shi a cikin daren lailatul qadr, kuma a watan Ramadan aka saka da alqur'ani kamili a zawwa sama ta duniya a Baitul Izza. A wannan daren ne Allah ya saka da alqur'ani baki ɗaya. Shi sa Allah ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an. Watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da alqur'ani a cikin sa. Hudan, shi alqur'ani shiriya ne linnasi wa mutane. Alqur'ani shiriya ne wa mutane, ba abinda yake shiriya wa mutane kamar alqur'ani. Sai Allah ce wa bayyinatin min alhuda, kuma yana mai bayani, yana mai fayyacewa waton daga shiriya, yana karantar da ababe na shiriya a cikin sa. Shi kansa qur'ani shiriya ce, kuma abunda ke ciki karatu ne zuwa ga shiriya. Ina fatan mun fahimta. Duk wanda ya bisa zai gano hanyar zuwa aljanna, wanda kuma ya kare sa to kuma ya bace. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Sai Allah ya ce wal furqan, wato da kuma abin da shahi al furqan. Mal suka ce wal furqan abin da ke rarrabewa, abin da ke rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi alqur'ani yana rarrabewa tsakanin abin da yake gaskiya, kuma yana rarrabewa tsakanin abin da yake ƙarya. Alhalalu bayyin wal haramu bayyin. A qur'ani in kana karantawa Zaka ji an ce maka kai aure amma ka bar zina, ka samu riba kakka ci riba, kai kaza kakka yi kaza. Kaga wannan abun Alqur'ani yana fayyace, yana bambanta tsakanin mi gaskiya da kuma waton ƙarya. Shi yasa wasu malamai suka ce Al-Furqan ismun min asma'il Qur'an. Suka ce kalmar Al-Furqan suna ne daga cikin sunakin Alqur'ani wanda yake mai girma. Sai Allah ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya halarci watan Ramadana, ba wanda ya gani ba, la la la, ba ce famar ra'a ba, wanda ya gani. Ka san akwai ɗan takafe wanda su ba su azumi sai sun gani. Kaga mutum ya ce a mu ba mu sai mun gani. Allah ya kaso ɗin al'amari. Duka wannan alama ta jahilci wallahi. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wata so ɗaya da taba ganin wata a rayuwarsa. Gani ake cewa manzon Allah an gani ya ɗauki wata, ya ɗauki azumi kawai. Allah ce faman shahida minkum ash-shahr, wanda rayuwarsa ta yi tsawo har ya kai watan Ramadana lafiya, Allah ce falyasumhu, to yayi kawai ya kulla niyyar yin azumi kwana 30 ko 30 ba ɗaya. Ka kawai tun daren da aka ce an ga wata, ka kulla a zuciyarka, ka kulla niyyar yin azumi ne yin Ramadana kwana 30 ko 30 ba ɗaya. Shine Allah ce falyasumhu, ya azumci wannan watan kwanakin. Wa man kana maridan aw ala safarin, duk wanda ya kasance mara lafiya ko kuma yana kan tafa, yana kan bulaguro, Allah ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, to ya watan ya maimaita ya ramka wannan kwanakin a wasu kwanaki daban. Wasu malamai sun yi tsammani, su yi tawahumin cewa an suke cewa wannan ayar Allah ya ƙara maimaita wannan jumlar ne saboda wasu kasu yi tsammanin an doke wancan hukuncin na farin cewa wanda yake akan tafiya ko a cikin halin bulaguro to fa'idatun min ayyamin ukhra. Sai Allah ya ƙara maimaitawa wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya ce ina har yanzu akwai doka wanda yake da hali na rashin lafiya ko cikin bulaguro, Allah ya ce to mun doke maka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, tunda baka iya wa Allah ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, ka karamka sa a kwanaki na daban ne. Yuridu Allahu bikumul yusra, Ubangiji yana son sauƙi gare ku, Allah yana son ya sassauta muku, ya tausaya muku. Wala yuridu bikumul usra, Allah baya son ya tsananta muku. Addinin musulunci babu tsanani. Idan kaga mutum yana wahala a cikin addini shi yaso, amma addini babu wahala. Wama ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu tsanani a cikin addini. Sallah ya ga ce in baka yi a tsaye kai mi kai a zaune, in baka yi a zaune kai mi a kwancan. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Daga yuridu Allahu bikumul yusra, Ubangiji yana so muku sauƙi, wala yuridu bikumul usra, kuma Allah baya nihi tsananta a gare ku. Wala tukmilul idda, Allah ce dan ku cika lisahi. Wasu kace malasu yi saɓani gun fassara wannan ayar akan zantuka kamar haka: wala tukmilul iddata, ku cika lisafin kwanakin ku na watan Ramadan, ku cika lisahin kwanakin ku na watan Ramadan kwana 30 ko kuma 30 ba ɗaya. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Suka ce a'a, wali tukmilu al'iddata, wayancan kwanakin da kuka sha a cikin watan Ramadan baka yi azumi ba, to karamka wannan azumin dan ka cika adadin kwanakin da aka azumta 30 ko 30 ba ɗaya. Mafhum? Sai Allah ya ce wali tukabbirullaha ala ma hadakum, kuma dan kuwa Allah kabbarbari tun daga rada aka ce an ga wata to ku yi kabbara har zuwa lokacin da liman zai zo a masallacin Idi akan irin abin da Allah ya muku na shari'a. Idan Allah ya hore maka yi aikin alkhairi to kawa Allah subhanahu wataala godiya. Kuma ba kalmomi mafi tsada a rayuwa kamar ka dinga Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Suna cikin kalmomi mafi tsada a rayuwa. Sai Allah ce wala allakum tashkurun, ko kun yi wa Allah godiya akan wannan ni'imar, domin ba kowa ba zai samu ya ga yayi azumin, wani lafiyar salau da halinsa amma bai yin azumin, wani a'a an fara azumin ba a kare da shi ba ya mutu, wani ya fara bai iya kai azumin. To kai kayi azumin har ka kai shi ƙarshe, to Allah ya ce ku gode wa Allah subhanahu wataala Akan wannan ni'imar. Allah muna maka godiya akan wannan ni'imar. Abinda muka faɗa da zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wa karatun mu albarka, kurakure Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Allah ya sanya albarka a dukiyarmu, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a zuriyarmu, ya sanya albarka a karatunmu, ya sanya albarka a iliminmu, ya sanya albarka a ayyukanmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya iya mana abin da ba ma iya wa kawunanmu. Wannan ƙasar tamu mai albarka, Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Allah subhanahu wataala ya ilmantar da mu abin da yake mai amfani. Allah subhanahu wataala muke roƙo, idan arzikin mu yana sama, Allah ya saka mana da shi. Idan yana ƙasa, Allah subhanahu wataala ya kusanta mu da shi. Idan yana kusa, Allah subhanahu wataala ya damƙa sa a hannunmu. Idan Allah ya mika mana shi, Allah ka sanya albarka a ciki. Allah subhanahu wataala muke roƙo, wannan damanar Allah subhanahu wataala ya sanya mata albarka, ya kai inda aka nufa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.